To madalla, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake yada shirye-shiryensa akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. Wannan shiri na Tattaunawa shiri ne da ya saba gayyato muku manyan mutane fitattu a bangarori daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, shugabannin al'umma, sarakuna, har ma da matasa, domin tattaunawa akan wato al'amura daban-daban da suke addaban Najeriya ta yadda za a kawo sauyi a tsakanin al'umma. A yau ma kamar kullum, tare da ni Umar Muhammad Gombe, muna ɗauke da wato wani shiri na musamman inda muka gayyato wani bako na musamman wanda kuma za mu wato tattauna cikin wato wannan shiri na Tattaunawa tare da shi. Amma kafin in bayyana muku bakon da kuma irin maudu'in da za mu tattauna, bari mu tafi zuwa ɗan takaitaccen wato hutu. Idan muka dawo sai mu ɗora ku ji wa muke tare da shi, kana kuma sai mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Tare da ni Umar Muhammad Gombe, wanda kafin mu tafi wato hutun takaitaccen lokaci na bayyana muku a yau mun yi babban kamu ne inda muka karɓi bakuncin wato babban basarake, wato Mai Kanuri Be na nan babban birnin tarayya Abuja, wanda in za mu saka shi a wato harshen Hausa sai mu ce sarkin wato Kanuri na babban birnin tarayya wato Abuja. Sai haka kuma shine wato jakada na Shehun Borno a wannan birni din da kewayensa, wato Alhaji Abubakar Muhammad, wanda kuma a yau za mu tattauna da shi akan maudu'in da ya shafi wato tasirin masarautu da kuma irin wato rawar da suke takawa wajen wato tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. A ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai.
To madalla. To ranka daɗe, kaji kamar yadda na faɗa, na tabbata masu kallo sun yadda da ni cewa mun yi babban kamu a yau inda muka wato same ka don tattaunawa akan wannan muhalli ɗin. Duk da dai in ana maganan Fulani, idan bare-bare suka abin nan, to kukan koma gefe. Amma yau saboda kai ne babban bakon, to na yi ahuwa akan wannan, ranka daɗe. A farko mu fara kallon tarihin Mai Kanuri Be na nan babban birnin tarayya Abuja a taƙaice, da yadda wannan sarauta ta fara, watakila ko kai ne sarki na farko ko kuma kafin ka an yi wani. Bari mu ji a taƙaice.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. A farko tarihi na, ni Abubakar Muhammad, Sarkin Bare-baren Abuja. An haife ni a Marte Local Government, wanda garin Gumna. Daga nan Allah da ikonsa na fara makarantar firamare da na addini na Islamiyya. To Allah da ikonsa, ni ɗan kasuwa ne. Kasuwancin Allah Ta'ala bai ce a nan nake ba.
Allah sarki, haka ne.
Sai Allah Ta'ala ya turo ni zuwa garin Abuja.
Abuja. Eh, haka ne.
Sannan a Abuja muna nan, ina aiki na kama aiki a Federal Civil Service Commission. Sannan na yi retire successfully, insha Allahu.
To, masha Allah.
Sannan kuma na tsaya akan mutanenmu game da zaman lafiya da kwanciyar hankali da neman hakkinsu. Sai Allah da ikonsa, dalilin tarihin masarautar nan kenan, sai na kafa El-Kanemi Association Abuja Chapter. Da na kafa El-Kanemi Association Abuja Chapter, dalilin wannan al'ummarmu suka shiga, muka hadu, wanda ba su da gida, Allah da ikonsa akalla dai zan iya in ce da sama da mutum 200 sun samu gidaje.
Wai, wai, wai. A'a, alhamdulillah.
To
A ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ta ta El-Kanemi Association, eh.
El-Kanemi Association. Sannan sai muka zauna muka duba, muka ce wannan bai wadatar ba. Dalili, saboda komi in babu wani shugabanci a gwamnatance, abun ba zai yiwu ba.
Haka ne.
Sai Allah da ikonsa muka fara duba wannan al'amarin kasancewarsa. Sai ina tura sunayen mutane, aka fara wannan wane ya cancanta, wane ya cancanta, wane ya cancanta. To, da ikon Allah sai kwamiti sakatare din sai ya ce, ai wanda yake tura sunayen mutanen ma ai a duba shi. Sai Allah Ta'ala hankalinsu ya dawo kaina, suka yi mun bayani cewa gashi gashi. Na ce a'a, ni na zo neman da abin da zan samu in koma garinmu, ba sarauta ya kawo ni ba, kaza kaza. Suka ce in baka son al'umma shikenan. Na ce ina son al'umma. A ƙarshe dai na je, tunda ba uba a nan ba uwa a nan, sai Sarkin Buhari mai rasuwa, Alhaji Muhammad Musa Ijakoro. Na je na ce a matsayin kai ne ubanmu, menene ka gani? Ya ce a'a, akwai gyara, wani lokaci zai zo in ba kai ne kan bisa gyaran ba, ba zai yiwu ba, saboda haka ka je ka karɓa. Sai na yi amfani da wannan daman, da Allah da ikonsa sai Sarkin Buhari ya yi mun nadi. To mu al'adanmu, idan ka zama koyaya, idan shehunka bai sa maka albarka ba, to ba san da kai ba. To Allah da ikonsa a wannan tafiya, mai girma mai martaba a Shehun Borno ya zo ya sa min albarka. Bayan Sarkin Bare Barin Abuja, sai ya ce ni ambasadansa ne.
To, masha Allah, wato jakada kenan.
nan Jakada a nan. To sai muka ci gaba da ayyukanmu, muka tattara al'ummanmu, da wanda yana sona da wanda baya sona da duka, haka na ɗauke su na tafiya har ga Allah Ta'ala ya kawo wannan lokacin.
Eh, Allah sarki. Na'am.
To a taƙaice kenan. So maganan tarihin masarauta.
To ɗazu ka yi mana shimfiɗa akan takaitaccen tarihi da kuma yadda ita wannan masarauta ta fara, wanda kuma a ƙwarai da gaske wannan takaitawa da ka yi na ji daɗinsa ƙwarai. To a Alan Gubro, menene za mu ce aikace-aikace, ko kuma mu fara da aikace-aikacen ita wannan masarauta, mu ga yadda, don an ce Sarkin Kanuri ko kuma Mai Kanuri Be na Abuja. Farko menene Mai Kanuri Be ɗin? Sannan kuma Kanuri ne kawai a ƙarƙashin ita wannan inuwa, ko dai tunda an ce kai ne jakadan Shehu na Borno, wataƙila har da wasu ƙabilu na jihar Borno suna ƙarƙashin ka?
Suna Mai Kanuri Bai aka kama. Amma duk wanda ya fito daga Borno, Yobe, duka yana ƙarƙashin wannan masarautar. Kuma ba Kanuri ba ne.
Duk wani wanda ya fito Borno Yobe suna ƙarƙashin wannan masarautar.
To, kamar su waye da waye haka?
Yawwa, akwai Babur, akwai Margi, akwai Shuwa, akwai Mandara da sauran kabilu wanda ma abin da ya kwashi Borno Yobe. Duka suna ƙarƙashin wannan masarautar.
Akwai kuma Shuwa Arab?
Akwai Shuwa sosai, Suna ƙarƙashin wannan masarautar.
su ma suna ciki.
Sosai.
To, sai mu ce yaya kake ƙoƙari wajen haɗa kan waɗannan al'ummi gaba ɗaya a matsayinka na basaraken da ake ganin kimarka, ake karɓan shawarwari, wani lokaci ma ya wuce na tsakanin iyali har ma da abin da ya shafi na zamantakewa? Ya kake haɗa kan waɗannan al'ummu baki ɗaya?
Alhamdulillahi, muna iya ƙoƙarinmu. Farko ma wanda misali a cikin al'umma, idan Allah Ta'ala ya baka abin alheri, akwai wanda ba su amince da wannan taimakon da Allah ya yi.
Haka ne.
To wannan su ne muka kira farko su zo mu haɗa kanmu mu tafi. Wannan kamar yaki ne na fitar da 'yan uwanmu irin halin da ake ciki. To shi ne dai farko wanda abin da muka fara yi. Kuma mun kira wayannan kabilu duka, mun ba su hakkinsu, mun naɗa su a matsayin wakilan wannan kabilun. Mun ba su hakkinsu, mun ba Babur, mun ba Margi, mun ba Shuwa, mun ba Mandara. Akwai zanen Mandara. To duk wayannan abubuwa dai muka cire kujerunsu saboda state ɗin ba namu ne kaɗai ba, har da na su ɗin namu ne.
Haka ne.
So shi ne yasa idan aka samu shi mai girma Shehu, Allah ya kara masa girma, Allah ya bashi lafiya.
Amin. Amin, amin.
To ya ce ka je ka haɗa kan al'umman Borno Yobe a Abuja.
To, har ma da Yobe.
Har ma da Yobe. Har ma da Yobe. So shi ne dai yanzu especially babban abun haɗin kai na farko ma waziri na daga Yobe ne.
A'a, to.
Saboda mu samu haɗin kai.
haɗin
Kuma wannan kawai ba Borno kadai ba, Bauchi, Gombe duka suna ciki.
A'a, to.
Al'umman Bauchi suna zuwa wannan masarautar suna neman hakkinsu. Kuma muna ba su.
Kamar kana nufin bare-bari da suka samu kansu 'yan asalin jihar Bauchi da Gombe, koko dai har da Hausawa kake
Ai ba maganan Babarbare. Idan an kama sunan Babarbare aka yi nadi, to babu wani bambanci kuma kai shugaba wanda za ka ci sai kabila kaza.
Haka ne.
Kai har ma da Hausawa da Fulani duka suna cin albarkacin wannan masarautar fiye da masarautar wanda aka kama sunan ma. Insha Allah.
To, na'am.
In an ce kai basarake, to ka zama general service.
Eh, lalle.
Baka da wannan naka, wannan ba naka ba. Dan mun je Katsina sulhu, mun je Kaduna sulhu, duka muna bi mu ga al'umma sun zauna lafiya.
To, watakila idan aka yi maganan inda mutanen arewa suke, za a ga yawanci akwai matsaloli na auratayya ko kuma rigingimu na kamar rabon gado haka da sauransu. Baya ga irin waɗannan, akwai wasu matsalolin da kake samu na ƙorafi?
Eh to, matsaloli dai ana samun especially akan zaman lafiya.
To, na.
Bayan gado da menene, to zaman Da auratayya.
Da auratayya.
Auratayya bai raba mu ba, saboda kamar yadda Allah Ta'ala ya yi magana akan ummatan wahidatan, al'umma duka guda ɗaya ne. Magana auratayya a Bari Bari da sauran kabilu, alhamdulillahi muna yi lafiya. Ba kamar irin yadda bambancin suke yi da Fulani ba, ba haka wani muke yi. Gaba ɗaya muna yi.
To, baya ga kace ɓangaren rigingimun rabon gado da abin da akan samu, wato ana taka rawa wajen zaman lafiya tsakanin mutane. In muka ce zaman lafiya ɗin nan, a da watakila akwai yadda a al'umma ko sarakunan gargajiya ke yi na Waye a wancan unguwa, waye a wannan gida, sana'ar mai wannan yake don a samu zaman lafiya. A yau kuma kamar wannan abu ya ɗan ja baya sosai. Kuna samun matsala ko tangarɗa akan wannan?
Eh, ana samun matsala saboda shi sarki ba zai ɗauki hukunci a hannunsa ba. Saboda idan abu ya faru zai kira mahukunta ya mika musu, ya ce to ga wannan abin da ya yi, gashi abu kaza ne ya yi. To matsalan da ake samu, bin kadun wannan mai laifin a hukunta shi shine matsala babba. Idan ba hukunta ba, to basaraken nan yana cikin target. Idan ba hukunta ba aka bari wanda kai ka kama kame ka ba hukunta ba, ya dawo da kai zai fara. Akan basaraken zai fara.
Eh, lalle kuwa.
Saboda gobe ba za ka kama shi ba. Amma inda ana hukuntawa gwargwado abinda mutumin ya yi laifi, to in ya fito zai gane cewa akwai doka.
Na'am. Wani ma ba zai yi ba kuma nan.
Wani ma ba zai ba, wani ma kuma zai samu horo dalili irin wannan.
Eh, haka ne, na gane.
To kaji kenan.
To da kai maganar auratayya ta haɗa bare-bari, kusan za a ce har ma yanzu Fulani duka za a ce da bare-bari auratayya ya yi nisa. Ta ina wato za ka gaya mana wasu 'yan al'adu haka da suke na Kanuri ne wannan? Mu fara da Kanuri ɗin, tunda na san ba za ka rasa yin bayani akan Shuwa Arab da Baburawa ko Margi ɗin, wanda mutane da yawa ba su san al'adunsu ba. Mu fara da Kanuri ɗin mu ga idan yanzu Bahaushe ko Bafulatani yana so ya auri Kanuri misali a nan babban birnin tarayya Abuja, menene al'adun aurarraki ne? Na ji akan ce wai kwabon zinari ne ko sulan gwal ne ko menene, sisin gwal. Bari dai mu ji daga bakinka.
Eh, gaskiya an samu ɗan bambance-bambance game da irin aurenmu da na sauran kabilu. Mu na farko a aure abinda za mu ji ba ma gold ba muke dubawa. Mutumin nan menene matsayinsa? Daga ina ya fito? Dangin su waye? Kaga mu bari bari number one abin da ba ma so a rayuwa, mutum mu gan shi a hanya yana tafiya yana cin abinci. To wannan ma zai shafi aurensa. Idan aka gane mutum maciyin abinci ne a hanya kuma ya kai shekarunsa, to wannan al'amari mu in a mutum ya zo neman aure ana iya a duba shi. To sannan kuma maganan gold, akwai wani al'ada wanda bare-bare mu suke yi. Idan mutum ya sha wahala ya yi aure, to zai riƙe shi da mutunci. Ba wai tsadan gold ɗin nan don a yi dukiya ba ne. A'a, saboda idan ya sha wahala ya aure ta, zai riƙe ta da mutunci. Babu maganan ta yi ciki ka gudu ka bar ta. Ka bar dukiyanka.
Oho, shine hikimar.
In ka biya Yawwa, shine hikimar. Ka bar dukiyanka, ya za ka bari ka gudu?
A ba zai yi ba.
In ka sha wahala. To kuma ka sha wahala ka aure ta, kafin ka samu irin ta, mu gwargwado dai alhamdulillahi, ba alfahari ba, gwargwado akwai biyayya. Kuma mu ba za mu yarda yarinya ta zo ta kawo wani shirme mu amince, babu. Babu. To ka ji inda muka samu bambanci. Za ka ji bari bari ba sa ba wasu kabilu aure, amma ai muna ba Fulani.
To amma ba da yawa ba.
Eh, muna 100%. Ai Fulani kamar Babarbare ne mu a wurinmu. Saboda shi a da wanda muka san Fulani ba sa cin abinci a kasuwa, ba sa cin abinci a hanya a da wanda muka sani.
Eh, lalle.
Kuma wajen kaucewa abin kunya
duka
ba sa yi da. Yanzu ne da zamani ya zo ya zama kawai yara na yanzu sun zama wani iri, amma ba haka ba, mu ba shari'a tsakaninmu da Fulani.
Domin ɗazu masu kallo za su iya tunawa sadda kake maganar cewa duk mai tafe yana cin abinci a kan hanya. To wani zai yawanci kamar wasu sun fi shahara su san Fulani akan irin waɗannan ɗabi'u. To da kai magana cewa asali ashe Kanuri ne ma suke da wannan ɗabi'ar.
Wane ne?
Na rashin cin abinci ana tafe
A sosai. Sosai sosai. Bana mantawa akwai wani abokina, sai da ya sa kansa a riga, cikin riga ya ci abinci.
Wata mata ta gan shi da yamma ya zo ya gaya baban shi. Ka san baban me ya ɗauki sakko ya sa bakin shi ya ce ka tona.
To.
Ya tona kuma ya haɗe, ya ce to gobe ka ci abinci a kasuwa.
A'a, horon da aka yi masa kenan.
Eh, mu haka muke yi, ba mu yarda da wannan ba.
To. To. To ko za ka yi mana kalma ɗaya biyu akan sauran ƙabilun, watakila kamar mu fara da Shuwa Arab. Su ma wani lokaci akan yi tsoron aurensu saboda ana maganar tsada. Su ɗin ma ko suna yin haka saboda mutum ya riƙe su da mutunci ne?
Duka kusan al'adunmu kusan ɗaya ne, bambancin in akwai ma kaɗan ne.
Na'am.
Su ma duk hujjarsu cewa su aurar ma mutum su aurar da ya a mutum a mutunce saboda zai riƙe ta da a mutunce.
Mm, haka ne.
Yawwa, duka kusan al'adunmu kusan ba bambanci, kaɗan ne ma in akwai ma.
Eh. Eh.
Eh, duka al'adunmu kusan ɗaya ne.
To kamar kuma yawanci ƙabilun da suke jihar Borno da ma Yobe yawanci za a ga suna yin Kanuri.
Eh,
Wannan saboda Kanuri su ne mafiya yawa kenan?
eh, Kanuri ya mafi yawa akwai, kuma akwai jawo mutum a jiki.
A jiki, to na'am.
Ka jawo mutum a jiki ba ka raina shi ba.
Eh. Eh.
Mu al'adance lokacin da na tashi na gani in muna abinci a gidanmu misali, idan almajiri ya zo babba ya kai matsayin da zai shiga cikin jama'a ya ci abinci, to ba ma bari mu kira shi sai ya zo ya ci abinci ya tafi.
Mm. Mm. To. To.
Haka muke yi.
To, to.
Eh, muna jawo mutane a jikinmu saboda wannan yaren da ake yi ba komi ba ne, jawo a zama tare kawai.
Eh. Eh. To.
Eh, za ka gani har auratayya ya shiga tsakaninmu da sauran kabilu saboda haɗuwa wuri ɗaya.
Na'am. Mm. Mm. Eh.
Mm.
To yawanci ana yabon Kanuri da koda sun bar gida watakila ma ko an fita wajen ƙasa a ƙasashen ƙetare za ka ga wannan yare baya kuɓucewa. Yaya yake a nan Abuja ɗin? Kana da wata matsala na rashin mai da hankali da al'ummarku da ke zaune a nan suke wajen yada harshen koko yana samun ci gaba?
Ai duk wanda ya bar yaren ya baca mishi dama matsalarsa kila akwai ɗan kwankwankwan me kwankwankwan, ba dama asali ba barbare ba ne, ba cikakke ba ne.
Eh. Ba cikakke ba ne. To.
Amma mu mutanenmu duka suna koyarwa 'ya'yansu, yanzu da za ka je gida ka yi Hausa a yi maka, ka yi Barbarci a yi maka.
To.
Mu haka muke, ba ma bari.
To, to. Na'am.
Eh,
To bari Alan Gubro mu ɗan koma baya kaɗan, akwai maganar da kai ɗazuna kafin ma wannan sarauta akwai wata ƙungiya da ka kafa ka jagorance ta wadda ka bayyana mana cewa ta samar da ci gaba, kusan sama da mutum 200 sun samu dama sun mallaki muhallansu.
eh, eh.
Ta waɗanne hanyoyi ne? Aikin gwamnati ake saka su ko kasuwanci ko sana'o'i ake koya musu?
Eh, mun kafa wannan ƙungiya domin mu haɗa kan al'umma kuma al'umma su samu sauƙi game da gudanar da al'amuransu da zama da Abuja da kewayenta a ko'ina.
Na'am. Mm, mm.
Dalilin da muka kafa ta, sun zo ƙarƙashin wannan ƙungiya su mun samu wuri, mun je wurin Sarkin Bwari.
To.
Sarkin Bwari Allah ya gafarta masa, ai zan iya in ce ma afuwan ai mun afuwa ya taimaka wa bare-bare ba kaɗan ba.
To. Na'am, na'am.
Sai ya ba da fili, filin kuma muna cikin kwamiti aka yayyanka a lokacin da ₦8,000.
Oh. To.
In ka kawo 500 a karɓa, in ka kawo 1,000 a karɓa.
Kowane fili? To.
A haka akwai wanda suka mallaka yanzu haka yawanmu a inda nake mun kai 3,000.
Wai, wai, wai.
Akalla da yawanmu ba Abuja ba, Abuja mun kai wajen akalla da wanda yana record ma ya kai 15,000 a Abuja.
Eh, na. Eh. A Abuja? Wai, wai, wai.
Wanda yana record ma, wanda ba mu san ina yake ba wannan babu shi, amma wanda yana record ma.
A eh. To. Eh, 10,000 an kai dubu goma sha biyar.
Eh, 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 kuma ba maganan Babarbare ba maganan babar, dukkan muna haɗe.
Eh. Na'am, na'am.
Dukkan mu ɗaya ne.
Eh.
Dukkan mu ɗaya ne. Bana mantawa a lokacin da kafin a bani sarauta na ina gaya wa Allah ta'ala cewa Allah kar ka kawo wanda yake da kabila.
Na'am. To.
Wanda yake da kabilanci Allah in ba ni zaka ba ba, ka ba wanda bai da kabilanci, wanda zai tafiyar da al'umma mu a matsayin ummatan wahidatan, a matsayin al'umma ɗaya.
'Yanci, oh yawa. Eh. Allah sarki. Allah sarki.
Na yi addu'an wannan
Eh.
To, kuma ga alama Allah ya amsa.
Allah ya shaida. Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah.
A ranka daɗe, a daidai wannan gabar za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ƙara duba waɗansu ɓangarori na wannan tattaunawa.
To, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa take kankama, wato tare da Mai Kanuri Be, wato na nan babban birnin tarayya Abuja, kuma ambasadan, wato ko mu ce jakadan Shehun Borno a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke tattaunawa akan wannan maudu'i kamar yadda kuka ji shi.
Allah saka da alhamdulillah.
Amma yanzu ku ɗan dakace mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku yi nisa. To jama'a, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuma kafin mu tafi hutun rabin lokacin muna tattaunawa ne da wato Mai Kanuri Be na nan wato babban birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Abubakar Muhammad, wanda kuma shine ambasada ko mu ce jakadan Shehun Borno a nan babban birnin tarayya Abuja. Alan Gubro, barkanmu da dawowa daga wannan hutu.
Barka, barka dai. Alhamdulillah.
To ɗazu kana ta bayani wanda kuma ga alama mutane suna tasirantuwa da wato jin irin abubuwa da suka shafi ci gaba, a ce wasu sun samu sun zama mutane a dalilin wata masarauta ko ƙoƙarin wani basarake. Wannan ƙwarai da gaske abu ne da za a ce abin a yaba ne. To a mu dawo wani ɓangare na wannan tattaunawa kafin lokaci ya mana halinsa, muna da abubuwa da yawa da muke son mai martaba ya faɗa.
To, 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 alhamdulillah.
A yaya za ka kwatanta mana yanda ƙarfin sarauta a da take kafin Turawan mulkin mallaka su shigo su rage wa waɗannan masarautu? Ɗazu ka ɗan fara magana, yanzu watakila za mu ɗan buɗa mu ga inda aka samu matsala. Da basarake shine a gaba, ya aka yi yanzu ya dawo baya?
To, da sarakuna su ne a gaba.
Na'am.
A kafin kamar misalin kawo ga wannan, Allah ta'ala ya kawo ni ga wannan lokacin da nake ciki yanzu.
Eh. Na'am.
Da idan aka ce wannan masinja na dakaci, ba ma na hakimi ba.
Na'am. To.
Idan aka ce masinja na dakaci ya zo gari, to mu yara ba za mu ƙara fita waje ba.
To. To, to. Saboda?
Saboda tsoro. Iyayenmu ma suna jin tsoro. Saboda akwai hukunci, akwai daraja.
To, to, to. Na ji.
Masinja fa.
Eh, ba ma shi dagacin da kansa ba.
A'a, ba dakaci ba, masinja na dakaci. Akwai lokacin nan bana mantawa, suna sa farin kaya, suna sa wani baji a gaba, da kuma akwai irin dara wanda suna sawa, sai su zo su shiga gari.
To. Eh.
Daga sun shiga gari an ce masinjan dakaci ya zo, ba na hakimi ba.
To. To. Eh.
Sai a gudu a buya gaba ɗaya.
To.
Iyaye su gudu su je su yi gaisuwa.
Na ji.
Ba dakaci ya zo ba.
To.
To a al'adance sai a aika dakaci gaisuwa.
To.
Akwai abun da ake yi a al'adance.
Na'am. Eh.
Ba kuɗi ba ne. Mai kaji ne, mai miye ne, mai yasi ne, sai a aika dakaci gaisuwa.
Eh. To, to, to. Na ji.
Ana gaida shi, ba ma shi ya zo ba. To in ka duba ga wancan lokaci da na yanzu, to an samu bambanci sosai.
Na'am.
To wannan bambanci tsakani da Allah gaskiya babu wanda ya kamata su ba sarakunan gargajiya iko na cin gashin kai, shugabanni ne wanda suke kan gwamnati.
Na'am. Mm.
Su ne. Don saboda yanzu misali in an zo ga zaɓe, ana ba ma umarni sarakunan gargajiya cewa to a sa a yi zaɓe.
Mm.
In an zo kidaya, ana ba su umarni cewa a tsaya a yi kidaya.
Haka ne.
Duk wani abun da ya shafi gwamnati ana ba sarakunan gargajiya umarni.
Eh.
To amma in ya zo wajen hukunci da karrama darajansu, to sai a samu matsala a nan.
Na'am. Eh. Gaskiya ne.
Sai a samu matsala. Dalili yanzu kai basarake Baka da izinin da zaka zane wani mai laifi, barawo ko mai lalata 'ya'yan mutane.
Haka ne.
Baka da 'yanci.
Lallai.
Amma da ana iya a zane, gobe ka yi ba za su daina. Amma yanzu in ka zane, za ka kai ka human right. Sai a bi kadun yaro.
Lallai kuwa.
An ce ka tozarta yaro. Sai kai ka shiga, yaya za ka cire kanka ma? To gobe ba za ka yi tamfarin wannan area ba. To yaro gobe zai kara, jibi zai kara, a ƙarshe kai basaraken kana kan kujeran ka, sai ya zo ya zage ka.
Subhanallah.
Saboda ba za ka iya ka ɗauki hukunci ba. In ka kai ga mahukunta, illa maganan beli ne, a yi beli a saki yaro.
Shikenan.
Yaro zai ci gaba da rashin kunyansa. Yanzu yara kanana za ka gani a safansu wuka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Bana mantawa, kwanan nan da daddare, wurin kamar wannan wurin ne, yaro ya zo ya yi fitsari a tsaye, yara suna wasa a wurin, fitsarin yana ƙoƙarin gangarawa ƙarƙashin yaran. Na yi magana da yaro, sai zage-zage.
Inna lillahi.
To daga zara ka ɗauki matakin ladabtar da yaro a wurin, to kai ka dawo mai laifi. Me yasa ba za ka nemi mahukunta ba? In ka kai mahukunta, the same thing, beli ne za a yi kawai ya tafi. Ya zo yana fita police station ma ya zo ya maka rashin kunya ya tafi yasa.
Tun da Bature ya sauya wannan al'amari, babu wata hanya da za a bi a sake dawo da martaban masarautu ɗin nan a ba su waɗannan haƙoƙi kake gani, ko lokaci bai yi ba?
To lokaci ya yi. Abin da zan ce dai, ni dai ƙarami ne, manyanmu sai su tsaya su bi kadun wa'annan abubuwa da martabar masarauta ya dawo da sauransu.
Na'am. Na'am.
Manyan ne ya kamata su tsaya su yi wannan al'amarin.
Na'am.
Daga zara basarake ya yi hukunci ya zauna, in dai bisa adalci ne.
Shikenan. Eh.
Ka san akwai wanda baya yi ba bisa adalci ba.
Eh, haka.
Yauwa, in dai bisa adalci ne aka tabbatar gaskiya ne, to ya kamata a ba da wannan ikon.
Na ji.
Yauwa, kaga yanzu ɓarawo in ya zo anguwa, police bai sani ba, sauran mahukunta ba su sani ba, amma basarake ya sani.
Sani ba. Eh.
Saboda me? Yana da, yanzu muna da dakatai, muna da hakimai, muna da masu anguwanni ko ina.
Eh, kunnuwansa na ko'ina.
Bako in ya shiga gari an sani, an san bako ya zo. Kai, akwai lokacin da ya kai ga Abuja da kewayenta gaba ɗaya, na rubuta IG Police, na rubuta DGSS, na rubuta Chief of Army Staff, na rubuta Minister na Interior.
To. Eh. To.
Ka gane?
Eh.
Duk wani chiefs ɗin nan duka na rubuta musu, saboda in ka zo sai an kai ka police station, an yi confirming daga ina ka fita, an tambayi mai anguwanka, dakacinka, hakiminka.
Sai da ka rubuta.
Muna da form, sai an cika maka form sannan ka samu zama, sai an mai maka ID card.
To, to, to. Ai, to ana bin wannan ƙa'idar kuma har yanzu?
Har yanzu muna yi.
To.
Kuma mun je wurin DGSS, SS sun kira ni suka ce don me hujja na da na yin wannan, gwamnati yake maka ko kai?
To.
Na ce mu ne muke yi saboda mu samu zaman lafiyar ƙasar mu.
Yauwa.
Mu ne muke da kanmu, kuma suka ce yayi.
To.
Muka ci gaba da yi.
Eh.
Har yanzu muna da form wanda in bako ne zai cika. Duk wurin dakatanmu, wurin hakimanmu akwai.
Na'am.
Sai ka cika form, an kai police station, an nuna ka cewa ga bako ya zo,
To, lallai.
sai ka zauna.
To wannan wato kun cimma nasarar wannan daga duka ƙabilu da suke ƙarƙashinku kenan.
Duka, duka, duka.
Ah.
Sai wanda ya ce ba zai yi ba, sai a bar shi, ba dole ba ne.
Eh, na. To, to.
Amma mu muna ƙoƙarin mu ga yanda mutuncinmu ma gaba ɗaya, saboda wannan al'amarin da yake faruwa na ƙasarmu ya shafi darajar ƙasarmu.
Ah. Eh, a ga cewa kowa ya bi ƙa'ida.
Saboda haka mu har da gwamna a ciki.
To.
Bana mantawa mai girma wanda aka ɗauke shi yanzu shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa mai girma Kashim Shettima, mun haɗa hannu muna yi.
To.
Muna taimakawa game da zaman lafiya a Abuja. Bana mantawa akwai lokacin da shugabannin kasa kusan su 40 ko 50 da suka zo taron nan lokacin Goodluck Jonathan.
Eh. To, eh. Eh.
Sai da muka share garin tukuna suka zo.
To.
Eh, kaji kenan.
Na ji. Oh, to, to.
Eh.
To, Alan Gubro, a baya ka yi maganar yadda kuka shigo da Sauran ƙabilu kuka ba su sarautu domin a tafi wato tare, sun ba da haɗin kai kuma yaya lamarin ci gaban?
A insha Allahu 100% ba matsala, ba mu da matsala, duk sun ba da haɗin kai.
Na'am.
Don kabilunmu alhamdulillahi sun ba da haɗin kai, duka muna tare.
Na'am.
Ba wani cece kuce a tsakaninmu.
To yaya tsarin ganawar ku take? Kamar duk mako ne ake zama a kawo maka rahotanni da suke faruwa daga yankuna ko wata ko yaya tsarin karɓan rahotannin ka take?
Tsarin idan shi wanda aka wakilta, in dakaci ne, in hakimi ne, idan ya samu matsala a wurin shi, in bai fi karfinsa ba ya kashe ba tare da na ji ba.
To na ji, eh.
Idan kuma ya fi ƙarfin shi zai kira ni.
To.
Kwanakin baya bana mantawa, wani ya kashe mutum akan naira 50.
Inna lillahi.
Naira 50.
Subhanallah. Akan me?
Akan kuɗin taxi.
Subhanallah.
Ana biya 250, ya ba da 200.
Kai.
Kuma mutane suka ba da shaida cewa a wannan wurin 250 ne, wanda suka zo tare. Suka ce ka biya 200, ya ce ba zai yi ba.
Eh.
Shi mai kuɗi ya ce zai karɓi kudinsa, ya riƙe shi sai ya kai masa duka.
A inna lillahi.
Dukan da ya faɗi ko zan suma.
Mm.
To shi kuma yana tashi sai ya rama da haka. To sai aka riƙe matarsa, wanda ba bai dace ya hau hukuncin kan matar ba.
Eh, haka ne. Haka ne.
To kaga an ba shugabanni a gaba, matan nan sai ta sha wahala.
Sosai kuwa.
Sai dai a nemi wanda ya yi laifi a kama shi a hukunta shi.
Gaskiya, gaskiya ne.
Ba ma goyon bayan wannan ko kaɗan.
Wato shi da ya yi abin gudu ya yi kenan.
Gudu yi.
To.
To ire-ire irin wannan, idan abu ya fi karfinsu suna ba mu report cewa mu je mu magance abu.
Eh. Na ji.
Yawa kamar kwanakin baya a Zuba, rikicin 'yan taxi sun tashi, mutanenmu suna taxi, 'yan gudun hijira.
Eh. Eh. Na. Eh. Na.
To kuma an gaya mana, muka yi musu magana, abu ya lafa.
Na.
To ire-ire irin wayannan abubuwa.
To na ji, ranka daɗe, da yake lokaci yana hararen mu, mu ɗan shiga cikin wato ɓangaren mu na ƙarshe wanda kuma yana da ɗan sarƙaƙiya kaɗan akan magana abin da ya shafi rigingimun Boko Haram da suka fara a can, wanda a yau za a ce dai bai zama tarihi duka ba amma ya lafa ƙwarai da gaske, sai dai kuma waɗansu fitintunun da suka sake ɓallowa arewa. Mu fara da Boko Haram ɗin, ka natsu cewa wannan yanayi da ake da wannan gwamnati ke yi na kawo ƙarshen wannan Boko Haram ɗin haka ya dace a yi kamar yadda ake ganin kamar nasarori, ko akwai wasu shawarwari da kake?
Gaskiya gwamnati sun yi ƙoƙari.
Na.
Wallahi sun yi ƙoƙari. Yanzu matsaloli na Najeriya abin ya zama kamar ruwan sama ne.
To.
Baka isa ka tare ruwan sama ya tsaya ba.
Subhanallah. Sosai kuwa.
In ka ce za ka tare nan ya bullo a nan.
Can kuma zai
In ka ce za ka tare nan ya bullo a nan.
mm.
To kuma ga ƙarancin ma'aikata.
Haka ne.
Akwai ƙarancin ma'aikata.
Eh, su jami'an tsaro ɗin, eh, eh.
Su jami'an tsaro ba akwai karanci, amma duk da haka alhamdulillahi an yi ƙoƙari, alhamdulillahi, especially na ɓangaren mu.
Mm.
Allah ta'ala da taimakon Allah da addu'a da su ma'aikata mun hadu, Allah ya kai ya kawo kusan karshe-karshe.
Eh. Mm. Eh.
Na sauran ɓangarorin ma insha Allahu Allah ta'ala zai taimake mu mu hada da addu'a da haɗin kai da mu ba jami'an tsaron haɗin kai.
To. Eh. Eh.
To da ba su shawarwari da kuma ba su shawara masu amfani.
Na'am.
To insha Allahu Allah zai taimake mu abin ya wuce.
Na'am. To kamar akwai wasu maganganu da ake cewa a lokacin da wannan matsala ta Boko Haram ta fara, wasu na ganin cewa shi Shehun Borno mai rasuwa watakila da Allah ya tsawaita rayuwansa a wancan lokaci ya kawo yanzu da ma wannan fitina ba ta kai haka ba, saboda tasirinsa da yanda yake jan matasa ɗin a jiki wajen nuna musu a kuskure da daidai. Ka gamsu da wannan?
A ban gamsu ba. Abin da ya sa duk wanda za a kai masa hari a ce bai yi ƙoƙari ya magance abun ba.
To.
Ba ka ga an kai masa hari ba?
Eh.
Shi mai girma Shehu Borno an taba kai masa hari.
An taɓa kai masa hari? Oh, to, to.
To amma irin ƙoƙarin da ya yi,
Na.
bai taba barin Maiduguri kwana ɗaya dalilin Boko Haram ba. Kwana guda.
Oh. Yana nan dai cikin mutanensa, eh.
Ya ma faɗa ya ce muna nan tare da al'ummanmu, duk abin da zai same mu ya same mu tare.
Allah sarki. To.
Kuma ya yi iya kokarinsa. Ya yi magana da shugaban kasa.
To.
Kullum ya yi magana da gwamna, ya yi magana da wannan, ya yi magana da wannan, yana iya kokarinsa. Dalilin da ba ku gani ba saboda bai riƙe bindiga ba ne.
Oh.
Wala ya yi kokarinsa fiye da ma yadda ake tunani cewa Abu kaza ne.
Allah sarki, eh.
Shi wancan bai same shi a raye ba ai.
Na'am.
Ka fahimce ni? Shi wancan ya same shi a raye.
Eh, bai same shi a raye. Eh.
Ka gane ai?
Eh.
Yawwa, bambancin da aka samu da shi wannan bawan Allah ya same shi a raye, da shi ma zai kira shi ya yi masa magana, in na tausasawa ne ya yi tausasa shi, in ma na ba da ma magana dai a saurare shi da sauransu.
Oho. Eh, haka ne.
Abun ya zo sabo-sabo, shi Allah Ta'ala ya sa shi sabo-sabo, kuma abun ya tashi
Eh.
bai samu daman da zai hadu da wannan bawan Allah har a yi magana ba.
Na gane. Haka ne.
Amma wallahi ya yi ƙoƙari sosai, don na gan shi a media ya ce ba za mu bar al'ummanmu kwana ɗaya ba game da wannan masifa. Ya ce kuma tunda ba a taba cin nasara a wancan tarihi na baya a Borno, ba a taba cin nasara ba, kuma ya ce har gobe ba za a samu nasara ba game da wannan abin da aka samu matsala.
Eh. To, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan da nasarorin.
Amin. Amin, amin ya rabbi.
To a ƙarshe cikin 'yan mintoci kaɗan da suka rage mana, wani kira gare ka ga gwamnati akan ƙarfafa masarautu ɗin nan kamar yadda ka yi magana, sai kuma mu dawo kan maganar mutanenka, jama'arka na nan birnin tarayya, meye saƙonka gare su, sannan da kuma wato sauran al'ummomi musamman ko.
To gaskiya game da wannan a bawa masarautun gargajiya ƙarfi, to musamman su wakilai wanda aka zabo su, wanda suke iya su yi hukunci, su kafa hukunci a ƙasa, ma'ana lawmakers ko?
Eh, lawmakers.
To su ne ya kamata za su dawo su duba, su ba su ikon cin gashin kai.
Oh, to, to. To.
Yawwa, su ba su ikon cin gashin kai.
Na'am.
Yawwa, in ma za a kai wa kotu, to ya kasance dai akwai mu'amala tsakaninsu da kotu, kotu su karɓa a hannunsu.
Na ji. Eh.
Ka gane ai? 'Yan sanda suna yin nasu, amma su ma ya kamata idan suka samu wani matsala wanda ya kamata a hukunta, to su tura a kotu, kotu ya hukunta.
Eh. To.
Wannan ma wani al'amari ne wanda zai rage.
To, na'am. To Allah sa su ji kuma da fatan za su yi ƙoƙari akan wannan.
Amin, amin. Eh, eh.
To sai su al'ummarka da suka ƙunshi waɗannan ƙabilu daban-daban daban da suke ƙarƙashinka, me za ka ce saƙonka gare su?
Eh, sakona ga al'ummarmu, na farko Allah Ta'ala ya taimake mu, mu haɗa kanmu.
Na'am, amin.
To na biyu, ina umartansu da zaman lafiya. In lafiya zai zo, ko hakkinka ne ka bari a zauna lafiya.
To.
Mu dama abin da muka gada mu bari bari muna iya zaman lafiya mun nan da ake faɗa tun da, muna barin hakkinmu ne domin zaman lafiya.
To.
Sai ka cuce shi, in ya ga dai zai zama fitina sai ya tafi.
Eh.
To wannan al'amarin da iyayenmu suka zo da shi, su tafi da shi haka.
Na'am.
Kuma a bar bambance-bambance.
Eh.
Wannan kabila kaza, wannan kabila kaza, babu.
Eh.
Manyanmu haka suka taho da mu, suka taho da kakanninmu, suka taho da iyayenmu, haka mu ma muka zo muka tarar.
Na'am.
To kuma haka za mu zauna.
To.
Allah bai raba mu ba, kuma ba za mu raba kanmu ba.
Na'am. To kamar a ƙarshe cikin minti ɗaya kila watakila me za ka ce game da waɗansu iyaye da suke zafafawa wajen ƙin ba da auren 'ya'yansu, kamar shimfiɗar da ka yi a baya cewa in dai an ga halin mutum an kuma yarda da ɗabi'unsa akan ba shi aure. Akwai duk da haka masu tirjiya akan wannan.
Eh, to abun da yake hana aure akwai saboda meye? Ba zan bari in baka misali, akwai wani wanda ya zo ya ce yana so ya aure wance, na ce to na yarda, zan je zan biya maka kuɗin mota.
To.
Yana gaya mun gidansu ina ne, ‘Yan Lemu ko Kano? ‘Yan Lemu?
To.
Ya ce Rijiyar Lemu.
Eh, akwai eh Rijiyar Lemo eh.
Ya ce Rijiyar Lemu. Na ce zan biya kuɗin mota na tafiya da dawowa in je in ga gidanku. Tun daga ranar bai da sake dawowa ba.
To.
Bai sake dawowa ba.
To, eh, lalle.
To kaga ire-ire irin wannan mutum ba za ka shugabance shi ba.
Eh, eh, gaskiya.
Amma in mutumin kirki ne, Allah ya yarda ka ba shi aure kuma ya aure ta, a yi rikon mutunci shine kawai.
Eh. Eh, na'am.
Eh,
To ranka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske. Watakila za mu so nan gaba a mu sake gayyatan ka don mu duba waɗansu batutuwa da suka shafi Kanuri. Akwai abubuwa da yawa ba mu yi maganan manyan kaya da irin waɗannan kwaɗo da linzami, akwai huluna ɗin nan na zanna bukar da dara da ma turare yadda Kanuri suka riƙe wannan.
eh, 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 eh.
To duka watakila.
Ai ƙarami mu ƙarami dara gadatta muka yi wajen kakanmu Annabi alaihi salatu wasalam.
Eh. Lamu.
Gadansa muka yi, Kuma tun daga, in ka duba, ka tashi tun daga Saudiya zuwa ka gangara zuwa Masar, ka gangara zuwa Sudan, zuwa Chadi, in ka ga mutum mai yawan sa dara, to malami ne.
To.
Kuma masarautar Borno malamai ne.
To.
To kaji inda muka samu dara kenan.
To.
Masarautar Borno malamai ne.
To turare fa?
Eh, a turare ina za ka samu bayan kabar Annabi alaihi salatu wasalam? Ai shi muka gada.
To.
In dai kan shi ne, shi ne ƙarshe ai.
Eh, to.
Eh, in dai ƙarshe ne, shi ne ƙarshe.
To za mu faɗaɗa waɗannan maganganu watakila in Allah ya sake dawo da kai.
Allah ya ƙara rufa
Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka ba mu.
Gode,
Madalla da su mutanen tawagarka da suka rako ka wannan waje. To jama'a, duka duka da wannan muke rufe, muke naɗe tabarma wannan shiri, wanda kuma kun ji wato irin wainar da aka toya tun daga farkon tattaunawa wannan har zuwa yanzu. Kuma na tabbata an samu kalmomi ɗaya, biyu, uku waɗanda aka karu, aka ilmanta, har ma aka nishaɗantu a cikin wato maganganun shi mai martaba da muka yi akan wannan maudu'i na wato tasirin masarautu wajen zaman lafiya ga al'umma. To a madadin shi bakon da 'yan tawagarsa da suka rako shi nan, sai ni Umar Muhammad Gombe wanda na jagoranci shirin nake cewa mu kasance a wato shirinmu na gaba domin jin mu ɗauke da wato wani sabon shirin. Ma'assalam.
Allah ya saka da alheri.